Yau mu yaye ta gabaki ɗaya. Faka shafana anka gita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yau ganinka yana da kaifi, yau ganinka ta da ta, yau kana ji. Ka karanta littafi da kanka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada fa inna ma
اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa iqra kitabaka, yau kai ma headmaster ne, ka iya karatu. Iqra kitabaka, karanta da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai ma ka isa ka wa kanka judgment, kai ma ka isa ka wa kanka shari'a. Buɗe ka gani abin da a ciki, aljanna kai ko wuta, buɗe faɗa muna da kanka. Allah ya ce a gaya muku manihita da wanda ya so ya ji shiriya, ya gane gaskiya, ya bi gaskiya, ya zama na ƙwarai, fa inna ma ya hatadi li nafsi, bin gaskiyar ka don ranka, bin addinin ka don kanka, yin ibada don kanka. Babu inda Allah ke karuwa, babu ko menene a kanka ne. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa kuma a gaba, na'am.
فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Mun ji wannan.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Sai mala'ikin da ke rubuce-rubuce, ba suna ake ci marakib da atid ba, to shi atid shi ke riƙe da wannan, shi yake rubuce-rubuce. Sai ya ɗauko fayil, duk duniya na kallo, ga tsohuwar ka tsaye, ga kakan kakan kakanka, ga baban baban babanka, ga inna inna innaka, kowa ga shi tsaye. Mutanen garin ku quite okay, kana gane su, da mutanen ƙauyukan ku waɗanda adnan duniya duk kana gane su, ga su duk kuna haɗuwa kasuwa, kuna haɗuwa wurin wa'azi, duk ga su tsaye. Amma abin da an matsala, ko da tsohonka a kusa gare ka bai ce maka mamman sannu, don tsoro ya kaji kar ta zama laifi. Ya ce maka ɗai mamman sannu, ya san shi ya aihe ka, wallahi bai ce maka ƙala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala qarinuhu, sai wanda muka hada shi da shi yayi rikodin rayuwa sai ya ce ya ubangiji, haza ma ladayya ati, ga fayil ɗin shi, ga rekod ɗin rayuwa ta balaga ta zuwa mutuwa, ya ubangiji gashi na tsara na rubuta, ban rage komi da komi ba, ya ubangiji ga report na kawo. Kamar ɗan sanda ya zo gaban alkali ya miƙa fayil na caji, yanzu kuma sai shari'a za a shiga. To mu je.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Idan Allah ya tashi jawabi sai ya ce ma mala'iku alqiya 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 fi jahannam kullu kaffarin anid. In na ƙare judgment, na gama shari'a, na gama bincike, mala'ikuna ku kama mini dukkanin mai yawan kafirci garan, dukkanin mai tsaurin kai ga wa'azi, ku kama mini shi. Ina za ku kai min shi?
مناع للخير معتد مريب.
Ashe ga ƙarin hukuncinsa daga cikin sifansa, manna ilil khair, mutum na mai hana alkhairi, mu'tadin mai shishigi ga cikin al'amarin addini. Baka da aya, baka da hadisi, an ja aya, an ja hadisi, gaddama ta mi, jayayya ta mi, kuwa ta mi, walakanci na mi. Aya magana Allah, hadisi magana manzon Allah, me kai ka ga jayayya ga abin da baka da ilimi a kansa? Mu'tadin mai shishigi ga abin da bai san makarinsa ba, murid mai shakka kuma bai da ilimin, kuma an ja kuma yana shakkan abin da masu wa'azi ke faɗa. Ina za a kai shi?
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Abinda an sifansa, allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhar, shine wanda ke da laya, shine mai karhu, shine mai daga, shine mai damara, shine mai gumba, shine mai ƙaho, shine mai bakin gatari, shine mai bakin sawaye, shine mai addu'a gaba, shine mai kurtun annabi Yusuf, shine mai kurtun annabi Suleiman, shine ke haɗa kumakumai, shi ke gama kumzuzuwa da tukunama da kan maciji ya dunkule ya ɗaura laya don maganin ɓarawo, don maganin maye, don maganin tsari, don kawo arziki, don tumɓuke sharri. Mai haɗa Allah da wani, fa alqiya'u fi azabi shadid, ku jefa min shi cikin azaba mai tsanani. Don me ba kai da ni Allah ba? Don me baka dogara gare ni ba? Daga nan sai Allah subhanahu
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Turko turko gaban Allah ana shari'a. Duk wani malamin da aza ka ga ra'ayi yanzu kuma babu bai nan. Duk wani abokin ka mai ingiza ka yanzu kuma ya ƙi zuwa. Duk gidanku babu ruwan kowa da kai. Kowa yau daɗa nafsi nafsi, annabawa nafsi nafsi, balle 'yan gidanku. Kawai sai a gaɗe wani ya fito bai da siffa ƙwarai, gashi da sura muzu muzu, ashe shaidan na yana tahowa, sai ya yi tsaye, za ta kai fa, sai ce rabbana ma atagaituhu, Allah ba ni nisa mai kangara ba, ba ni na aza shi ga wanga abu da yake akan shi ba, walakin kana fi dalalin ba'id. Shi dai dama yana cikin bata, ya je nesa ga rahama Allah, yana nesa ga shirya. Ya Allah, ba ni ba ne. A cikin Sahihul Buhari, salawatullahi wa salamu alai, ya ce kowane mutum yana da shedan tare da shi. Suka ce masa, hatta anta ya Rasulallah, yanzu har da kai kana da shedan? Yace wallahi ni ma ina da shedan, sai dai ni Allah ya taimake ni, bugawa farko ne ya wa'azi, shedanin da aka tare da ni ya zan musulmi. Amma ka gane ni nan ina da shedan, kakka yi mamaki in ka gana ya tabargaza ya min wa'azi, shedan ya murkushe ni. Kaga alaramma yana da shedan, kakka ce ai alaramma na ai ya sani. A'a, in kaga yayi ba daidai ba, yi mai wa'azi, shedanin nan da a cikin jini ne shi na ya kawo mai matsala. Haka malam gari, haka malam waye, kowanne yana da shedan. Karka ce malam ai ya sani. A'a, wanda dukkan gani yayi kuskure, kai mai nasiha. Sai sa hadisi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sai sa manzon Allah ya ce addinu nasiha. Qulna liman ya rasulullah? Qala lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa aminini wa li ammatil muslimina wa ammatihim, a'immatul muslimina wa ammatihim. Kowane bai wuce ai mai nasiha ba. Ku bar mamaki don mun yi ma gwamna wa'azi. Dole mu wa gwamna wa'azi don dan adam na, bawan Allah na, gobe gaban Allah da shi da lebara duk ɗai, wallahi duk ɗai. Don haka kada ka ce wai ka kalma sarki don me aka wa sarki wa'azi, dogari ya taso da wani jan riga, ido muzu muzu, an gaya mai, an yi mai wa'azi. Kada ka ce wai ba awa gwamna wa'azi. Gwamna bawan Allah ne daidai da talakawa. Qur'ani ya fi gaban gwamna, Qur'ani ya fi gaban shugaban kasa, Qur'ani ya fi chairman, ya fi kwamishina, ya fi sanata, ya fi rep, ya fi honorable, ya fi kowa da kowa. Wallahi billahi, wallahi billahi, in ka buɗe littafin Allah babu ruwanka. Jiwa tsakar kasuwa bisa kan mai tsotsai, babu ruwanka. Wurin a girmama wanga daban, amma in aka buɗe littafin Allah to kowa ya koma bawa. Gwamnoni bayi, sarakuna bayi, shugaban ƙasa bawa, mataimaki ne bawa, deputy bawa, ciyamomi bayi, kansuloli bayi, sandan banza a majalisa, duk bayan Allah na, duk bayi ne na Allah. Karka ji tsoron kowa in Allah ya faɗi magana. Wanda bai son wa'azi ko gwamna na, kafirin Allah na, kowane fati yake kowa. Wanda duk bai son wa'azi kahiri na, annina, ko da jiha ko yake gwamna. Na faɗi, I say so and I mean it, magana Allah, no going back. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a sanar da ku a daidai wannan lokacin wani shaidani ne sai ya zo yana raki, rabbana ma ataghaituhu, Allah ba ni na sashi kangara ba, walakin kana fi dalalin ba'id. Don haka ya kai sarki, kakka yadda yan shamiya, kakka yadda yan majalisa, kai da kai da dogarawa, matsalar addini ta zo a gabanka, su zo su ce ai ran kai daɗe, kai adda ƙasarka, kai adda kaza. Yau kake sarkin koko, gobe Allah ya karɓi rayuwarka, gaban Allah bawan Allah kake. Kyale su, tsaya ka yi shari'an nan tsakaninka da Ar-Rahman Ar-Rahim. In kan mutu watsewa za su yi, wani ɗai zai zo ya ɗora biɗar kujerarka. Don shekaru kaɗan da suka wuce a baya mun yi wa'azi a nan, wani sarki ne ke wajen nan muka yi wa'azi, yana nan tare da shi muka yi wa'azi. Yau ba shi muke wa'azi da shi ba, yau da kai muka wa'azi, wata rana ba da kai za a wa'azin ba, kila ni ko lokacin ni ma. Sai kuma ya ce,
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Imamu Shaukani rahimahullah ya ce mutumin yana cewa ni ba ni na halaka shi ba, sai ta a'a ya Allah, dama ina jira. Kaga wanda ya bambaka shawara ganin hau, sai ta yau ta ka gani ni, wallahi ni ban baka shawara ba, ni ka gane ni da wallahi kai na dala ce kai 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 kai.
La taqtasimu ladayya, kakku yi musuma gaba garan ba ni so ana mai gaddama banza yohi. Ai komi na rubuce, laqad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na gabatar da mai basuwa da wanda an ka ɓadda duk wuta zan kai su. Don haka kakka kanku kano wata magana, kai da ai shaidani ne da ka sai shi ko ya da kai ya ɓace, duk a buga musu hanko ayi wuta da su. Na'am.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Sai Allah ya ce musu ma yubaddalu alqawla ladayya, a gaba gare ni ba a yi min musanyen magana, in ka ce baka ce ba a dore min wani renin wayo. Allah ya ce ba a yi wannan. Wa ma ana bi dhallamin lil abid, ni ba ni cin amana kowa, hisabi zan yi mai dalilai, mai hujja, da hoto da kyamara da bidiyo da muryarka da hotonka da garin da kai da wada an kai, sai na gwada ma ka yadda, hannuwanka su yi magana, ƙawahunka su yi magana, gaɓai su yi magana, sannan bakinka dole ya ikirari ya yadda, sannan fa atarafu bi zunubihim fasuqan li ashabil sa'ir. Sai kuma ya ce me?
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
A'a, haka za Allah zai ce a kwaso munafukan Allah duka a cikin tosu. An gama shari'a, to ku kakkamo mini munafukan duk a ta taro, sai a bubbuga a bubbuga a ta taro, sai a tara su gaba ɗaya, sai za a fara buɗe jahannama, sai a zuba su. In an ka zuba su, sai Allah ya tambayi jahannama, ya jahim halim tala'at, ke cika in bari haka nan? Wa taqulu hal min
وتقول هل من مزيد.
Hadisi na Sahihul Buhari, sai annabi ya ce sai ta ce abin da aya ta ce, ya Ubangiji, hal min mazid, ko akwai ƙari? Sai Allah ya ce duk masu shirki da Allah aka kamo su, mushrikai a kakkamo, a janhara bisa munafukai, munafukai su a ƙasa, sannan mushrikai. Sai Allah ya ce mata to yaya, a bari haka halin tala'at, ke cika? Wa taqulu hal min mazid.
وتقول هل من مزيد.
Ta ce ko akwai ƙari don ina da wurin da zan ɓoyewa. Allah ya ce a kawo Yahudu, a kawo Nasara, a kawo ‘yan bid'a, a dankara, a dankara. Sai Allah ya ce to halin tala'at, ke cika? Wa taqulu hal min mazid.
وتقول هل من مزيد.
Wa taqulu hal min mazid. A ɗauko masu luwaɗi a damfara, a ce ke cika? Wa taqulu hal min mazid.
وتقول هل من مزيد.
Allah rama a kwaso masu zina a kawo mata, ta ce mai kuma hal min
وتقول هل من مزيد.
Allah rama sai a ɗauko masu walakanta iyaye, haka nassin hadisin ya tsaro, masu tozata iyayensu ba bisa haƙƙi ba, masu cin amanar iyaye, sai a ɗauko a damfara, a ce mata halim tala'at, sai ta ce
وتقول هل من مزيد.
Wa taqulu hal min mazid, ko akwai ƙari? Allah ya ce ina masu cin dukiyar marayu, ina yan fidda'u, ina maciya amana, a ɗauko a damfara, a damfara, a damfara, sai a ce mata hal min mazid, ta cika? Wa taqulu
وتقول هل من مزيد.
Allahu akbar. Annabi ya ce a ƙarshe ruwaya ta ce sai Allah da kansa, don an ga alamar in an ka ƙyale ta da masu cin iyakar gida da 'yan wiwi da 'yan ƙwaya da mutanen ka masu titi masu naira ashirin ashirin, ana ta jefawa, ana ta jefawa, an ka ga an ka ƙyale ta wallahi tana kwashe abin da a hilin nan. Sai Allah ya ɗauki kafansa sai ya aza samanta, sai ta ce qad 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 qad. Ngwale sai ta yi shiru, ta kama bakinta, abu ya fi ƙarfinta. Shikenan sai a bari haka haka ruwa ya hadisin ta zo. To mu je.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, wannan ruwayar Muslim ce, annabi ya ce in an gama shari'a, su ko yan aljanna da suka rage kenan a wurin, tunda an dankare wuta an ce ta bari haka nan, yan aljanna da suka rage, annabi ya ce mutum zai hi gane inda gida ne yake na aljanna, duk da bai taba zuwa wurin ba, amma zai hi gane inda gida ne yake na aljanna fiye da wanda yaka gane gida ne na garin su in an tashi da taro. Da ya ta yana gane titin ga gida na can, duk da ko duk duniya a wurin nan, annabi ya ce nan da na gane ga inda gidanka yake, yan mata na ta rera waƙa suna ta jira ka iso. Shine Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, shikenan za a kusantar da aljanna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, gaira ba'id, da gamawa gashi, ko da yake wurin na da nisa, kilo kamar a ce tsakanin bangon duniya gabas da na yamma, Tafiya shekara 500 haka gidan yake tsakani ne da na aljanna. Amma in ji Allah ya ce ana tafiya, ka ji kamar ma ba wani labari ake ba, sai a ce gagarin an kawo. Kenan an tauye ƙasar haka iso nan da nan. Yan mata suna rera waƙa da sunanka, sun canza tuwahi, sun yi ado, suna jiranka. Abdullahi bin Abbas ko Aba Hurairah namanta ya ce nonon ta guda yayi girman randan ruwa, kana murkushe shi yana bulcewa, kana murkushewa yana bulcewa. Balle saboda wagga mata ta taki Allah kai ta batunta kawai, wadda nonon ta gashi nan ko hannu kasa babu wurin riko, yayi tayi tayi ga bayan bayan. Ko mu je.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Allah sai ya ce masu to haza ma tu'adun, wannan ne abin da aka yi muku alkawali. Likulli awabin hafiz, ga dukkanin mai yawan koma ma Allah, in yayi kuskure ya tuba, yayi ba daidai ba an yi mai wa'azi ya karɓa. Awwab mai koma ma Allah, mai tuba ba Allah, mai istighfari, mai tawakkali, mai dogaro ga Allah. Ya sifan shi yake?
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Allah yake man khashiyar rahman, wanda ya ji tsoron mai rahama, bil gaibi. Misa ya ce bil gaibi? Domin cikin ɗakin nan da kake kowa bai ganka ba, an rufe taga, an rufe ƙofa, ga haramiya a gabanka, ga shawa tana damunka, ga shedan ya turo ka, amma ka tuna haɗuwarka da Allah, ka ce ya uwa ki yi hankuri, na tuba, ban ƙarawa ba, zan yi ba. In ji Allah ya ce kenan ka ji tsoron Allah a inda ba a ganin ka, ba ka ganin kowa, ba ka tunanin abin kunya, saboda girman Allah ɗaya ka bari. Khashiyar rahman bil ghaib wa jaa bi qalbin munib, kuma ya zo yana gaban Allah yana ɗauke da zuciya mai tawakkali, mai koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
ادخلوها بسلام.
A'a, udkhuluha bi salam. Sai Allah ce kai ku shiga gidan nan da aminci, ku shiga alhali ana muku salamun alaikum, salamun.
ذلك يوم الخلود.
Zalika yawmul khulud, wannan ita ce a rana permanent wa za a shiga aljanna, babu fita, ba temporary appointment ba ne, wata rana ka gama shan daɗi a cire ka. Allah ya ce yawmul khulud permanent ne. Yasa wai sakatare permanent sakatare, duniya babu permanent sakatare, duniya ma temporary ce, wallahi temporary ce. Kai dai an kira ka permanent sakatare don dokar bature kawai, amma ita aljanna ita a permanent place, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Lahum ma yasha'una fiha, abin da duk suke so yana nan mu aje, waladaina mazid, za mu ƙara musu abin da ma ba su roƙa ba. Can wata rana sai ka ce yau ɗatu, Allah ya ce za a kawo. Can wata rana ka ce kankana, sai a kawo. Allah ya ce kai hadda abin da kwakwalwarka ba ta tuno ba, Allah ya ce sai mu tuno ɗaya mu ƙara, waladaina mazid, muna da ƙari. Annabi ya ce an tana dama ɗan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, hadda mala'ikin da kakon aljanna akwai wata kayan ni'imar da bai taɓa gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya ba ta taba ɗosa wannan abu ba. Allah ya maka alƙawari, rabbana ij'alna minhum.
وكم هلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Allah ya ce mun halakar da na gabanin ku masu ƙarfin iko na gwamnati, masu ƙarfin tsaro, amma duk yau babu su, labari ya ƙare. Ko Najeriya ɗaya ka auna yau ina su Sardauna. Allah ya ce mun halaka gabanin ku, kuma can kun kai irin su Adawa da Samudu kuma da mun ka halaka su da laihi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa naqabu fil bilad, sun shiga garuruwa daban-daban Samudu da Adawa. Wa hal min mahis, hal min mahis, ko akwai wurin mafaka? In ji Allah ya ce yana tunda azaba mu ce muka kawo, babu dubara, babu wani gidan dan uwa ko wani gidan wani mai tsaro da zai tsare ka in Allah ya tashi kama ka. Sai kuma ya ce me?
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Wa'azin nan da Allah rama ya maku, duk ayoyin nan da ya karanta bayan Allah wa'azi na wazan da kake da lokacinka. Bawan Allah wa'azi na ke boyar Allah. Allah ya ce faɗa miki wa'azi wa gashi nake gani wa, ga wa'azi nake gani fa. Liman kana lahu qalbun, ga wanda adda zuciyar musulunci, aw alqasama, ko ya je wa sauraro ga magana Allah, wa huwa shahidun, yana bai surutu, hankali ne kwance, ya ji aya zai na gida yayi aiki. Allah ya ce to wa'azi kenan.
Sai ce me?
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya karyata dukkanin masu ganin wai Allah kamar da Hudu, wai kwana 6 Allah yana ginin samai, ya gaje kwana 2 Asabar da Lahadi yana hutawa, shi a dalilin hutu Asabar da Lahadi. Allah ya isa, Allah ka hutu. In Allah na hutu da bana bai ci ku ba. Saboda haka babu magana wa ma masana min lugub, babu wani wahala da ya same mu, da gangan muka yi tsarin haka, in ji Allah subhanahu wataala. Sai kuma ya ce
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Allah ya ce ko kana da maƙiyi kar ka damu da ƙiyayyarsa. Wasu bir alama ya kulun, ya hankuri ga maganganun maƙiya in dai akan gaskiya kake. Ya haƙuri ga duk mai adawa da kai in kana kai tsakaninka da Allah. Abinda an maganin adawa riƙon addini, tasbihi, nawafil, riƙe salloli, shi ka maganin ɗan adawa. Don in kana riƙe da wa'annan, ya ce zai yi gaba da kai, garantin ka Allah, kariyar ka Allah. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Don haka abin da an magani fasabbih bihamdi rabbi, ka yawaita tasbihi kana mai gode ma Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, tun rana bata hito ba, subahin kenan, wa qabla al-ghurub, tun magariba bata yi ba, wato azhar da la'asar kenan. Sannan
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Wa min al-layl, Allah subhanahu wa ta'ala ce ta dare kuma, wato magariba da isha'i, sai ce wa adbar sujud. Adbar sujud shine wuturi. Bayan wuturi akwai rak'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wa'anga su ne da azkarul layl da azkarul masa, su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma adbar sujud, kamar da Abdullah bin Abbas ya faɗa. Sai ya ce me?
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Wasami ish, Allah ya ce ka yi ta addininka, ka yi ta ibadarka, ka yi ta ƙoƙari, in ji Allah, ka tai ka saurari yau ma yunadil munadi lil makanil qarib. Ka tuna ka yi ta addini, kar ka damu ganin ba abu ƙaho ba, babu ruwanka, yi ta aiki kawai. Kar ka ce kai an haɗi an haɗi mu a yanzu ba mu ga kiyama ba, a'a, kai yi ta aiki kawai, ka saurari ranar sakamako. Yau mai yunadi al munadi lil makanin qarib, ran da mai kira zai yi kira a lokaci na kusa, wai bi ma'ana lokacin mutuwarka, kai saurari wannan don Allah ya biya ka samakan wahalarka. Waɗanda suka yi mana masauki, Allah ya sauke su da gidan aljanna. Allah ya maku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da shugabanninmu, Allah ya shiryar da iyayenmu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka tuwa mana asiri, Allah ka yahe zunubanmu, Allah ka kai mu gidajen mu lafiya, Allah ka yi ma an gaye albarka, Allah ka yi ma waɗanda suka ɗauki nauyin gayyace gayyacen nan albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda muka kira sunansu da waɗanda ba mu kira sunansu ba, Allah ka san kowa, kowa ya yi saboda kai, Allah ka karɓi ibada kowa, Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka ya rabbi wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu, Allah ya saka maka da alkhairi. Tare da shi da Allah ramansa Nasiru Salihu Gwandu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da Aljannatul Firdaus, da mu da su gaba ɗaya. Allah ya taimaka mana mu ga huskokin juna a cikin aljanna, mu wa juna murna. Allah ka taimake mu. To ƴan uwa, babu wata tambaya wadda za a karanta saboda lokaci ya riga ya tafi, kuma babu wani mai wa'azi wanda za mu gabatar. In ba ku manta ba, mun gaya muku cewa mai wa'azi, masu wa'azi guda biyu ne, da sun ƙare an kammala wa'azi. Kuma ni ga fahimta ta, wa'azi ya yi wa'azi, babu kingin buƙatar komai. Abin da ya rage mana yanzu shine aiki. Allah ka taimake mu yi aiki da wa'azin da aka yi muna. Kada a manta akwai kaset kaset ɗin da an ka faɗa, kilu ta jabau, haƙoƙi 15, wato wa'azin wara, sannan akwai wa'azin yamai, wato gyara kayanka, akwai auren magabata.
Akwai hattara da ɗan adam, suna nan ana sayarwa, kamin a tashi kai ƙoƙari ka saya. Allah madaukin sarki ka taimake mu. Yanzu a kamin rufewa da abin nan, za a kira Malam Bawa Kasuwar Gari. Malam Bawa Kasuwar Gari, akarmakallahu, don Allah sai ka zo ka yi mana addu'a. Ba Allah, akwai wasu yara ƙanana waɗanda aka zo da su daga wajen gidan Mamman Ɗabba, wanda duk ya ga waɗannan yaran ƙanana, don Allah ya kawo su nan a wurin mambari, ko kuma in yana iyawa ya kai su a can gidan Mamman Ɗabba yanzu, ko kuma a kawo su na wurin mambari, ko a kai su gidan sarki. Na'am. Idan Malam Bawa baya nan, da Allah sai mu kira a shugaban ƙungiya na Bagudo Local Government, Malam Umaru Sabon Gari, dawo kai mana addu'a. Da yake malam ina ganin yana can yana gaisawa da mutane. Ga wata hitila na hannun yan agaji, sun ce wanda ya bar hitilarsa ya zo nan ga hannun yan agaji ya karɓa. Malam Umaru Sabon Gari, sai kai mana addu'a. Ina yake malam? Malam ya wale? A'a, Malam Sa'idu kai dai shi da a kusa. Akarmakallahu, bismillah. Malam Sa'idu kai zai yi mana da addu'a, don Allah sai ya yi haƙuri. Kuma wanda ka san wani abu a wurin Allah ya tsaya ya saurari addu'a, wanda ko ya ji buƙata sai ta tsaya ta yi. Na'am, malam, bismillah.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan haɗuwa da muka yi, yadda muka haɗuwar Allah ya tara mu da Islam haka. Wannan garka mai albarka da muka haɗu a kai, Allah ya ji kan bayin Allah da sun ka shuɗe tun daga na cikin wannan babban gida da dukan wannan gari na Koko, musulmin da ke ciki, Allah ya ji kan da shi, kuma Allah ya shaida mu duk abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Sai wata bismillahir rahmanir rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To Malam Sa'idu, Allah ya saka da alheri. Kuma ƴan uwa musulmi, ƙarshen wannan wa'azin namu kenan a yau, sai kuma wani lokaci ran da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarce mu da sake haɗuwa. Don haka muna ban kwana da kowa. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Yadda aka fara lafiya aka ƙare lafiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Kuma muna godiya da kun ka ba mu haɗin kai aka to aka saurari wa'azi. A madadin waɗannan angwaye muna ƙara jaddada godiyarmu ga dukkanin malamanmu da muka gayyata da kuma sauran mutanen gari da suka to suka halarci wannan wa'azin. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. To, ɗan agaji da agarin.